Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da asbahin wannan rana, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. A Najeriya, ana ci gaba da jiran tsammanin mutane 600 da 'yan bindiga suka sace a jihar Neja. Ƙasashen Uganda da Burundi sun amince da tura sojoji cikin rundunar tsaron ƙasa da ƙasa da za ta yi aiki a Gaza. Al'ummar musulmi a duniya na bikin zagayowar Maulidi a yau. To madalla, yanzu ga labarin bi da bi. A Najeriya, mazauna gundumar Dekara da ke karamar hukumar Borgu a jihar Neja sun nuna matuƙar damuwa kan halin da suka ga 'yan uwansu da aka yi garkuwa da su a cikin wani bidiyo da 'yan bindiga suka wallafa. Mazauna yankin sun buƙaci gwamnatin jihar Neja da hukumomin tsaro su ƙara ƙaimi domin kuɓutar da waɗanda aka sace. Wakilin Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana rahoto.
Bayyanar wannan bidiyo dai ta sake ɗaga hankalin mazauna yankin da aka kwashe mutanen, musamman iyalan waɗanda lamarin ya shafa da suka ce har yanzu suna ci gaba da tattara bayanan adadin mutanen da aka yi garkuwa da su, tare da gano gawakin wasu daga cikin waɗanda aka kashe. Wannan matashi mazaunin garin ne na Dekara, kuma ga abin da ya shaida min kan halin da suke ciki.
Tun da safe muna jana'iza ne, mun binne mutum kamar mutum 30 wanda mun gani kenan. Saura kuma an ce suna daji, muna fama mu samu yadda za mu samu waɗannan. Wallahi mun yi jana'iza, in ka ga mutane su ruba gaba ɗaya.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar kwamishinan tsaro na jihar Neja dangane da wannan al'amari, amma bai ɗauki wayana ba. Sai dai shugaban ƙaramar hukumar Borgu, Honorable Abdullahi Muhammad Nasir, ya bayyana min ƙoƙarin da hukumomi ke yi domin kuɓutar da waɗannan mutanen.
Yanzu haka mun gaya ma all security agencies, kuma they are responding swiftly to this ibtila'i. Ai kai ma ka dubi irin wannan abu yanzu, ba ƙaramin tashin hankali mutane ke ciki ba. So shi yasa muna ƙoƙari mu ga yadda za mu yi responding. Mun gaya ma jihar saboda mu ma immediately mu ga yadda za mu iya mu taimaka dawo.
Wannan lamari dai na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan da gwamnatin Najeriya ta kuɓutar da mutane 145 da irin waɗannan 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su daga wannan yanki. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To an gaida Ismail Karatu. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Olatunji Rilwanu Disu ya sha alwashin ci gaba da yaƙi da 'yan bindiga, musamman a arewacin ƙasar. Kalaman shugaban na zuwa ne bayan kashe jami'an 'yan sanda guda 10 da 'yan bindiga suka yi a jihar Kebbi. IGP Disu ya ce jami'an sun sadaukar da rayukansu ne yayin da suke fuskantar tawagar 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai a yankin rafin Makuku na ƙaramar hukumar Sakaba ta jihar Kebbi ranar 10 ga Agusta. A cewarsa, jami'an 'yan sandan sun tare waɗanda ake zargin 'yan bindigan ne yayin da suke tafiya tsakanin jihohin Zamfara da Kebbi, lamarin da ya haifar da masayar wuta mai tsanani. 'Yan adawa a Kamaru sun goyi bayan kiran da wani ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Yuri kuma shugaban jam'iyyar FCC, wato Jean Michel Ninshu, ya yi na cewa shugaba Paul Biya ya yi murabus wajen koyi da magabacinsa Ahmadu Ahidjo da ya miƙa masa mulki don raɗin kansa. Ali Danash, wani jigon jam'iyyar adawa ta SDF, ya bayyana matsayarsu kan wannan kira.
Wato wannan kiran da ma za ta iya samun ma'ana, sai mu iya mu tuna cewa za ta iya ko ta yi tasiri ko kar ta yi tasiri. Wato ba abin ma wani ma'auni da yake duk wani doka a ƙasar Kamaru bai ba ma wakili majalisar dokoki ya yi wannan irin kiran ba shi kaɗai. Da ce za su haɗu ne su wakilan kamar guda biyar ko 10 haka su yi wannan kira, watakila za mu iya ɗan kwaɗayin cewa watakila za a iya ji kiransu. Kuma sun yi ma ba zai iya wani tasiri ba, sai da cewa to da shugaban majalisar ɗin je sa hannu ko je sa baki. Wannan shi ne.
Kana goyon bayan wannan kira da shi yayi?
A gaskiya kowa je goyi baya, duk wani ɗan adawa je goyi bayan wannan kira, domin abin da muke tunawa mu duka kenan. Kowa yana ƙoƙari ya ce mishi shugaban ƙasar na gaskiya in ka ga yadda ya fito ma abin da ya gaji ƙwarai da gaske. Ai wato a ƙarshe ma ba wani ciwo yake, wato tsufa ne. Tsufa ne ta yi yawa sosai sosai. Wannan kamar yana adawa Kamaru gaba ɗaya ba wanda zai ce bai goyon wannan kiran ne.
Ali da nashi, wani jigon jam'iyyar adawa ta SDF a jamhuriyar Kamaru.